بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 24 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibb Nabawi, wallafar al-Imam al-Hafiz Shaykhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba manta ba, mun karanta wata shimfiɗa ko share fage wadda Malam Salim Ibn Eid al-Hilali ya yi wa wannan ainihin littafi. Ita wannan ainihin wato muƙaddima takaitacciya ce, sai muka ce kuma ya dace da mu karanta doguwar shimfiɗa wadda ainihin shi malamin ya yi, ba don kuma ba saboda ita wannan shimfiɗa tana cike da ainihin ilmomi. Mun fara karanta ta sai muka yi kacibis da wasu gaɓoɓi waɗanda ke buƙatar mu fito ƙarara mai sharhin su tare da ayoyi da hadisai. Muna cikin ainihin sharhin ta kusa da ta ƙarshe ne sai lokaci ya ƙure. Na haka zan ɗauko karatun tun daga farkon shi da ya ce: النظام الصحي في الإسلام وأثره في حفظ صحة الفرد والمجتمع. النظام الصحي، tsari na kiwon lafiya, fil Islam, ma'ana tsarin kula da lafiya a cikin addinin Musulunci, wa asaruhu fi hifzi sihhatil fardi wal mujtama, da kuma irin kyakkyawan tasirin da wannan tsari yake yi wajen tsare lafiyar ɗaiɗaikun mutane da kuma tattaruwan mutane da suka haɗu a wuri guda. Ma'ana mutum guda in yana kula da tsarin da Musulunci ya kawo na kula da lafiya, zai zauna lafiya, zai samu kyakkyawan tasiri. Hakanan al'ummar da suka samu kansu a haɗe a wuri guda, matuƙar suna kula da ainihin wato lafiyarsu, to za su samu ainihin wato kyakkyawan tasiri. Malai ce: inna ta'alima sihhiyya fil Islami fa'ala fi hifz sihhatil afradi wal mujtama. Lallai ainihin wato karantar da kula da lafiya a Musulunci yana da ainihin matuƙar tasiri wajen kiyaye lafiyar ɗaiɗaikun mutane da kuma taruwar jama'a. Wa ilaika nubazun mujaza, don haka ga wasu taƙaitattun bayanai fi bayani tahqiqi fa'aliyatihi, game da tabbatar da irin wannan tasiri. Alif na farko, al-insanu majmu'un min jasadin wa ruhin. Shi dai mutum har haɗuwa ce ta jiki, gangar jiki da kuma rai. Wa likullin minhuma muqawwimatihi, kowane ɗaya daga cikinsu yana da abubuwan da sai da su yake rayuwa. Rai yana da abubuwan da yake buƙata, jiki na da abubuwan da yake buƙata. Idan babu waɗannan abubuwa, jiki yakan gaza ko rai ya gaza. Fa muqawwimatul jismi a jasadi, to abubuwan da da su ne jiki ke rayuwa su ne at-ta'am wa sharab, abinci da abin sha, wal maskan wal malbas, da ainihin wato wurin zama da kuma sutura, wa shahawat, da kuma al'amura na sha'awa almadiyya, waɗanda suke ainihin wato na buƙatun jiki, alhisiya, wanda jiki ke iya gani ko yake iya ainihin wato taɓawa, kama ainihin wato sha'awa ta jima'i ko kuma makamantan haka. Wa qad qama al-islamu ala hadhihi ar-raghabat, haƙiƙa Musulunci ya tsayu don biyan waɗannan buƙatu, wal ghara'iz, da kuma waɗannan sha'awoyi, bitahzibi, wajen tsayawa ya tace su. Musulunci don biyan buƙatar jiki na abinci da biyan buƙatar jiki game da abin sha da wurin zama da sutura da sha'awa, bai saki jiki haka siddan ba, sai da ya tsaya ya tace. Wattakwim, da kuma daidaita al'amuran, lil muhafaza ala sihhatil jismi, saboda kiyaye lafiyar jiki, wa ita'il badani haqqahu, da kuma ainihin wato baiwa jiki nashi ainihin haƙƙin. Wa min mazahiri hadha al-qiyam, na daga cikin wuraren da waɗannan ainihin wato tsayuwa take tabbata ta Musulunci game da kula da lafiya ɗin, ma ya aci bayanan da ke zuwa.
Wato waɗannan wurare da za a faɗi su ne wuraren da in aka tsayi wajen kiyaye su, za ka ga cewa babu shakka an kula game da lafiyar jiki da ta ruhi. Alif ko alhamza: amara al-islamu bi nadafatil jismi wudu'an aw ghuslan. Addinin musulunci ya ba da ainihin wato umarni game da tsaftace jiki ta hanyar alwala ko hanyar wanka, a istihmaman, ko kuma wanke jiki ta hanyar jin daɗi. Ma'anar ghuslan a nan wanka irin na ibada kamar wankan janaba, wankan haila, wankan idi, wankan juma'a, addinin musulunci ya yi umarni da su. A istihmaman, ko kuma wanka irin wanda zaka sa ruwan ɗumi ka wanke jikinka dan ka ji daɗi. Duk musulunci ya yi umarni da su li asbabin kasira, saboda dalilai masu yawa. Ba'dha wajibun, wasu dalilan wajibai ne, wal qismul akhar mustahabbun, wasu dalilan kuma ainihin mustahabbi ne. Ba'un: habba ala ghasl al aidi ba'd al qiyami min an nawm. Addinin musulunci ya kwadaitar game da wanke hannaye bayan an farka daga bacci, wa qabla an tuba'a fil aniya. Haka kuma addinin musulunci ya ba da ainihin wato umarni ko ya kwadaitar game da a wanke hannaye kafin a saka su a cikin ƙwaryar alwala bayan ainihin an tashi daga bacci. Ta'un: habba ala nazafatin ra'si wa sha'ri wal atraf. Addinin musulunci ya kwadaitar game da tsabtace kai da kuma gashi da kuma yatsun ƙafafuwa da na hannu. Sa'un: wa nassa ala nazafati saubi. Addinin musulunci ya kawo nasi ƙarara a lafazin alqur'ani game da tsabtace tufafi. Jimun: Harisa ala nazafatil buyuti wa afniyatiha. Addinin musulunci ya kwaɗaitar game da tsabtace gidaje da kuma tsakar gidaje da ƙofar gidaje. Ha, wa hazzara min talwisi masadiril miyah al'amma. Addinin musulunci ya tsoratar ya kuma yi kwaɓa game da gurɓata inda ruwa ke ɓuɓɓugo wa jama'a na gaba ɗaya, kal'abar, kamar rijiyoyi, wal anhari, da kuma ƙoramu da gulabe. Kha'un: wa nassa ala nazafatil ma'akali wal mashrab. Addinin musulunci ya kawo nasi ƙarara game da tsabtace abinci da abin sha, bi taghtiyatil aniya hifzan min ghubarin aw dhubabin aw afa. Addinin musulunci da ya ce a tsabtace abinci da abin sha, ya yi wannan umarni ne wajen a rinka rufe kwanukan abinci domin a tsare su daga afkawa ƙura ko ƙuda ko kuma wata annoba da ka iya faɗawa. Dalun: wanaha an ita'abil jismi. Addinin musulunci ya hana a gajiyar da jiki, wa in hakihi, a kuma galabaitar da shi, hatta fil ibada, hatta a wajen ibada wadda ita ce makasudin da ta sa aka halicci jikin. Ba a yadda ka wahalar ka gajiyar da jikin yadda zai galabaita ba. Fanaha anil wisali. Don haka addinin musulunci sai ya hani game da azumin kwana 2 ko kwana 3 fi saumi, a lokacin yin azumi, au qiyamil layli kullihi, ko kuma mutum ya tsayu da daddare gaba ɗaya tun daga farkon dare har ƙarshen dare ya ta yin sallah. Waɗannan abubuwan duk da muka karanto su, in ka koma ka saurari kaset ɗin baya da muka yi karatu a jiya, mun tsaya mun yi sharhin da yawa daga cikinsu, wanda in Allah ya so mun kwana akan wannan gaban ne wadda yanzu ita muke so mu yi wa sharhi daga ainihin littafin Riyadu Salihina, daga ainihin wato wani babi wanda al-Imam Nawawi ya kulla shi, wanda babin ya dace da wannan gabar da muke karatu. Ku ji sunan babin, ya ce babun fil iqtisadi fil ibada, babin da ke bayani game da taka tsantsan da tsakaitawa game da ainihin ibada, shine babi na 14. Imam Nawawi ya fara ainihin wato sharar fage da ayar farko zuwa ta biyu a cikin suratu Taha, da Allah ya ce wa annabi: ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Wato jama'a, littafin Riyadu Salihina na ɗaya daga cikin littattafai waɗanda suka fi kowane littafi amfani a duniya a fage na tarbiyya da wa'azi. Shi yasa manya-manyan malaman musulunci irin su Ibnu Taymiyya da irin su Zahabi suka yi tawasiya akan a karanta littafin nan, a karantar da littafin nan. Manya-manyan malamai a waɗannan zamunna irin su Bin Baz, irin su Usaimin, irin su Nasiruddin Al-Albani, irin su Muqbil suka yi tawasiya akan a karanta, a karantar da littafin nan.
Ba dan komi ba, in har aka karantar da littafin a bisa yadda mai shi ya rubuta shi, to babu shakka duk waɗanda aka karantar ba a samun su mutane ne marasa tarbiyya, ba a samun su zama mutane ne marasa natsuwa. Domin al'imamin Nawawi wani irin mutum ne mai baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi basira, basira fa'iƙa. Kaji da ya ƙulla babin da ke bayani dangane da ibada, ane ana taka tsantsan, ana tsakaitawa, ba a gazawa, ba kuma a zaƙewa. Sai ya kawo ainihin ayar da Allah da kanshi yake cewa annabi ba a saukarwa da annabi alƙur'ani don ya wahala ba, don ya ainihin tsiyata, don kar ka ɗauka cewa to tun da fa ga alƙur'ani yanzu, to ai ba ka ba sauran bacci. A'a, Allah bai saukarwa da annabi alƙur'ani don ya wahalar da shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya sake kawo wata aya da Allah ke cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, Allah baya nufin kunci gare ku. Duk waɗannan ayoyi suna ƙoƙarin tabbatar da irin yadda addinin musulunci yake, addini ne wanda shine asalin addini mai wasatiyya. Addinin musulunci baya son gazawa, irin yadda yau zaka samu mutum ya ƙi aikata abin da zai iya na addini, in an taɓa shi sai ya ce to ai babu tsanani a cikin addinin musulunci, a halin shi ya gaza. Addinin musulunci baya son zaƙewa, yadda mutum zai ce to ai ni ba a yi ni don in huta ba. A ana son ka yi da gwargwadon yadda kai ɗin nan baka sa son zuciya ka ainihin gaza ba, baka kuma zaƙe ba, ka yi abin da yake daga baya za ka zo kai nadama. To sai kawo hadisin as-sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin shigo masallaci sai ya ga, ai ya shigo ya samu wata mata, sai ce wannan wace ce? Sai Aisha ta ce a ai wannan wance ce wadda ake cewa kaza kaza, sallar ta kaza kaza ɗin nan, kwana sallah ta wuni azumi. Manzo Allah ya ce kai, ta bari ta ɗaukar wa ta ibada wadda za ta iya, domin Allah ba zai gaza daga rubuta lada ba, sai dai kai ka gaza. Idan za ka yi ta ibada tun daga ran da aka haife ka har ran da ka mutu, Allah ba zai gaza ba, amma kai za ka gaza. To daga ran da ka gaza ɗin nan, a ce ka gaza game da me? Ibada. Kai za ka so a ce ka gaza game da ibada? To gwamnatin farko ka yi abin da in ka fara ba za ka gaza ba. Ina fata an gane. A nan ne ainihin wato Aisha sai ta ba da shaida cewa aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake so shine aikin da mai aikin zai dawwama yana yi. Ka dawwama kana yi kullum, ka ɗaukar wa kanka alkawarin jama'a duk ran Alhamis ku haɗu zan yi muku tafsiri. Duk ran Alhamis jama'a sai su haɗu sai su ganka. Ya fi ka ce jama'a kullum za a yi tafsiri, ai mu dama mun yi ilimi ne don mu karantar. Kullum ku zo bayan asuba za mu yi muku hadisi, kullum bayan azhar ku sake taruwa za mu yi muku karatun fiqhu. Kai jama'a la'asar ma ku taru za mu karantar da ku aqida. Mu fa ba mu da lokaci sai addini. To ana nan bayan wata 3 sai a neme ka, kana ina? Sai a ce yana Makurdi, ya tafi siyo yazawa zai rinka siyarwa saboda ya rinka samun abinci. Shikenan. Amma kaga da Alhamis ɗin nan ka riƙe ta kana yi fa, sauran kwanakin sai ka je kai ta yin sana'a kana cin abinci, shi tafsirin yana gudana. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ainihin an fi so ka ɗaukar wa kanka abin da za ka iya. Ko kun gane wannan da kyau jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan Nawawi ya sake kawo hadisin Anas, wasu mutane guda uku suka zo suka tambayi matan annabi yaya annabi yake ibada. Su da suna zaton za su ji an ce ne ai da ya shigo gida in ya kabbarta sallah to ba zai sallama ba sai an kira a salatu, daga nan kuma ya tafi sallah asuba, in ya dawo kuma ya fara zikiri ba zai tashi ba sai ainihin walha, in ya sallar walha sannan ya shiga gida ya dan ci abinci ya shakata. Su ca suke za su ji annabi yana ta ibada, yana da aka gaya mun sai suka ji wai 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 ai ma ibada dan kaɗan ashe annabi yake yi. Shine zaka ji a cikin ruwa aka ce ka annahum taqalluha, sai suka ga to ai ma abin da aka ce annabin ya ne dan ibada ma ƴar kaɗan ce ma, sai suka ga ta yi kaɗan. To amma sai suka yi tawili sai suka ce to mu ma ɗauki kanmu mu gwada tare da annabi, shi Allah ya gafarta mishi, mu da Allah bai gafarta mana ba ina za mu yi wannan ƴar ibada kaɗan? Ai mu ai ni kwana sallah, ai ni kwana azumi, ai wane ni ba zan aure ba ma, ai wane ni kan zuwa ma zan yi likita min dandaka. Ina suka yi ta labarai, sai labari ya zo ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Annabi ya je tara sahabbai, waɗannan na ciki, yayi wa'azi ya ce ku ne kuke cewa kaza kaza, to ku sani da cewa ni ina bacci, ina sallah, ina azumi, nakan ci abinci, sannan ina da mata da nake aure, wanda duk ya kyamaci sunnata to ba shi tare da ni. To ina son a nan ku duba, kun ga irin nan hamasa ko irin ta da yawa take ɗauka matasa. Da jimawa yau shekara kamar 31 zan ce 1979 a gidan Aminu Dini an samu wani matashi haka, har sai da mahaifiyar shi ta kawo ƙarar shi. Baya kwanciya da daddare, sai ya tashi tsaye, a tsayen kuma sai ya ɗage ƙafa ɗaya, sai ta karatun Alƙur'ani a haka, ya ta karatun Alƙur'ani. In ce to ka kwanta mana, sai ya ce to ai shi ba a halice shi don ya kwanta ba, shi ba dan hutu, dan haka a tsayen ma wai dan kada ya huta sai ya ɗage ƙafa ɗaya ya yi langa, in ya gaji sai ya sa wannan haka, saboda shi ba a to kaga misali yanzu wannan, amma fa kaka manta hafizi ne na Alƙur'ani. Kaga wannan dalili ne akan yan bid'a ne suka haddatar da shi Qur'ani, ba su haddatar da shi Qur'ani alal manhajiyyati salafiyya, ala manhaji ahli sunna, ala manhajin nubuwa, cewa ana karantar da shi ana fassara mai, ana karantar da shi ana fassara mai. In ba haka ba yaya za a yi ya ce shi ba a halicce shi don ya kwanta ba? Me Allah ya ce a cikin Alƙur'ani? Wa ja'alna naumakum subata, baccin ku mun sanya shi a matsayin hutu. Wannan aya inkari take ga bacci ko kwa yabo take ga bacci? Yabo take ga bacci, cewa duk sanda kuka kwanta bacci to dalili ne akan ku huta. Kuma wane ne ya halicci baccin? Allah. Qur'ani ya faɗa haka. Amma kaga ya haddace Qur'ani, zai tsaya fa haka fa, uwar har masallaci muna zaune ta zo kawo kukan shi wurin Aminu Dini, ta ce sai ya tsaya malam sai ta haka, ta haka yana karatun Alqur'ani yana haka. Ce wani ka kwanta mana, sai ce ina, ai ni ba a halicce ni dan in kwanta ba. To ka gani hamasa ce diniya, ko ba a yi mishi nasiha ba, ko ba a faɗa mai ban ya kai shekara 60 ba zai ci gaba da yi. Sa'imtu takalifal hayati, haka mawaƙi ya ce, wa man ya'ish 80 haulan la abalaka yas'ami. Ya ce ni ɗin nan na sha gwagwarmayar rayuwa, ya ce wallahi duk wanda ya shekara 70 sai duniyar nan ta gundure shi. Duk yanzu kuri kake, kana jin ka shekara 30, kana so ka shekara 100, kana kaiwa 70 sai ka ji wallahi duniyar ba abin da ke da daɗi, dan dukkanin wani abu ya koma ya zama maka ainihin akasi. Ko kun fahimta? A yayin da jama'a za su sa kaza a baki suna cin daɗi, sai ka ji a lokacin kai akasin shi kake so. Mutane na cin soyayyen nama suna jin daɗi, kai kuma sai ka ce a samo maka gauta. Ana barbaɗa man shanu da magi da gishiri a cikin abinci, kai kuma sai ka ce a samo me? A samo garin dakakken gauta, sai ka barbaɗa gauta, gauta mai ɗaci wanda ya bushe ya ƙara ɗaci da ɗacin rana, sai a zuba maka, sannan sai ka ce yawwa yanzu ka ji komai ya yi daidai, bakinka ba haƙori sai ƙwaya biyu. Ina fata an gane. A lokacin sai ka ji duniya ba ta da daɗi gaba ɗaya, duk abin da ake sawa a jika a ji daɗi sai ga kai ba shi kake jin daɗi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'a kun ji. To bayan haka kuma sai aika ya sake kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Annabi ke cewa halakal mutanatti'una, masu tsanantawa a wurin da bai kamata a tsananta ba sun hallaka. Ya faɗi wannan so uku. To sannan dai malam ya ci gaba da kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya kai kan wani hadisi wanda Annabi ya shiga masallaci sai ya ga an ɗaura igiya haka, ga igiya nan an ɗaura ta tana lilo a masallaci. Ya ce wannan igiyar fa? Aka ce ai matarka Zainab ce ta ɗaura. Allahu akbar. Idan ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah ta gaji, sai ta riƙe igiyar kuma tana ɗan lilo a jikinta haka, tana ɗan shaƙatawa. Annabi ya ce ku warware ta, kowa ya sallah da gwargwadon nishaɗin shi. Ya ce in ya gaji ya kwanta ya bacci. Wannan matar Annabi kenan, Zainab ummul masakina. Da rana ta wuni tana dafa miskinai abinci, kaji da daddare kuma ta kwana sallah. To kaga kai, Allahu akbar, matasa akwai imani, Allah ya kare mu da imani. Wato lafiya ce fa duk take sa mutum yake waɗannan guluwun. In ka samu tsohon malami ko tsohon shehi da ya fi kowa zikiri, Akwai abubuwan da in ka ce mishi sai ya ce a'a. Amma in yana matashi fa, sai ka ga sallah azhar yana ga tayi kaɗan fa, kamata ya ta zama raka'a 12, la'asar 12, magariba raka'a 9, asuba ta zama raka'a 4. Sai ga da ya fara sai ce ka ai shi ya so abin ma ya fi haka. Ina fata an gane. Amma addinin musulunci yana da hangen da baka hange ni. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. A cikin wani hadisi annabi ya ce in ɗayanku ya fara sallah yana jin bacci to ya kwanta ya yi baccin don kar ya ƙoƙarin istighfari kuma ya je zagi Allah bai sani ba. Allahu akbar. To kun ji wannan jama'a. To sai hadisin Abu Juhaifa Wahab dan Abdullahi ya ce annabi ya haɗa zumunta tsakanin sahabi Salman al-Farisi da ainihin Abu Darda'i, Allah ya ƙara musu yarda. Ana nan sai Salmanu ya kai ziyara gidan ɗan uwan shi Abu Darda'i, sai ya ga ainihin Ummu Darda'i mata Abu Darda'i ta yi kaca-kaca ba ta yi ado ba. Wannan hadisi dalili ne akan matan salaf, ashe kullum cikin ado suke zama ba sai ranar biki ba. Saboda haka mata sai ku ji wannan, in dai ke salafiya ce da gaske, kullum gari ya waye zaki wanka ki gyara jikinki ki zauna fes. Dama ana magana babin tsafta ne da ado da menene ko, to kaga munasaba mai kyau. Tunda yau da ya shigo sai ganta kaca-kaca, sai ya ce ma sha'anuki, lafiya me ya same ki? Ashe kaga ya ga abin ne mai ya saba yadda aka saba gani. To amma za ga mata suna da akwati akwati na sababbin kaya, sai ranar biki ko ranar wani sha'ani za ta kawo ta sa. In ba haka ba fa sai ta ɗauko wani yalon zani ta kawo wata algasar riga ko koriya sai ta kawo ta sa, ta kawo wani ɗan kwali bulu ta sa kamar yar evangelist. Ina fata an gane abin ko tsari babu, madadin kullum gari ya waye za ta zauna ta yi ado, ta gyara jikinta, ta goge kaza, ta kankare, sannan ta koma ta kwanta ko ta shiga kicin. Wai mata gani suke asara ne in kika yi wanka, kika shafa mai, kika yi ado, kika fesa turare, kuma kika shiga kicin. Wai sai ta ga a'a, daga kaca-kaca zuwa kaca-kaca, ma'ana ta tashi daga bacci kaca-kaca to ta shiga kicin kaca-kaca, sannan ta fito kaca-kacan sai ta wanka. A'a, wanka ake a gyara jiki, a sa takalmi, a sa kaza, a makala, a jera kaza, a yi dankin kaza duka, sannan sai kuma a shiga cikin kicin din. Shi yasa zaka ga waɗanda suka san sirrin yadda rayuwa take, ai suna da riga da suke sawa a gaba kuma wadda za ta rufe wannan adan, saboda kada adan ya samu cikas in an shiga kicin. A shiga kuma ana yi a tsanaki, dan yanzu jiki an wanke shi, an goge, an shafa, an kankare. Ko kun fahimta jama'a? To sai ka ga a cikin kicin ɗin nan tana ɗan aikinta, tana ɗan waƙoƙi saboda tana cikin nishaɗi. Ko kuwa? To amma ba haka ba sai ga tana ta nunkufurci a cikin kicin. Tana ta nunkufurci, tana ta huci, tana ta jin haushin kowa. Me yasa? Saboda ga zafin kicin, ga zafin wuta, ga zafin jikinta. Internal da external beams sun haɗu mata, su ne mata zafi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To shine ainihin Abu Darda'i, ai Salman al-Farisi ya ce to yaya na ganki haka? Tace ai dan uwanka ba shi da buƙata ta ne, ba da buƙata ga duniya, shine kawai sai dai kawai ya zauna ya ta ibada. Ana nan sai Abu Darda'i ya shigo ya kawo abinci ga ainihin Salmanu. Sai Salmanu ya ce to ai sai mu ci. Sai ya ce a ni ba zan ci ba, azumi nake. Shi ainihin wato Abu Darda'i ya ce ai ni azumi nake. Salmanu ya ce a'a ba zai yiwu ba, sai ka karya shi, in baka ci ba ni ma ba zan ci ba. Ya karya azumin, ya ci abincin, sannan shi ma bakon ya ci. Da dare yayi sai gogan naka ya yunkura zai fara sallah, sai ya ce a'a kwanta, da sauran lokaci. Ya kwanta, can sai ya farka, ya sake miƙa, ya ce a'a lokaci bai ba, kwanta kwanta. Can sai da ƙarshen dare sai ce to tashi yanzu. Da ya tashi suka yi sallah, shine sai mai nasiha, sai ya ce inna li rabbika alayka haqqan, gaskiya ne Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wa inna li nafsika alayka haqqan, haka jikinka ma ranka na da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqqan, haka iyalanka ma na da haƙƙi a kanka, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, duk wani mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Gaskiya ne ka tashi kai sallah, haƙƙi ne na Ubangiji, to amma kar ka manta kana buƙatar hutu, ranka ya shaƙata, jikinka ya huta, sannan iyalanka ka saurare su, ka ba su haƙƙi, sannan duk wani mai haƙƙi sai ka ba shi haƙƙi, to kayi adalci kenan.
Sai ainihin Abu Darda ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce sadaqa Salmanu, Salman al-Farisi gaskiya ya faɗi. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi. To waɗannan hadisan duk gaba ɗayan su na ɗauka mana su a matsayin sharar fage ne. Hadisin da nake so zan karanto mana cikin Riyadu Salihina a wannan nuska tawa shine hadisi na 154, inda ya ce wa an Abi Muhammadin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, daga baban Muhammad Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi Amru dan As, ya ce ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. To kar ku manta ba fa karatun Riyadu Salihin muka zauna yi ba, munasaba ce ta kama kawai za mu ɗauko hadisi a cikin mu tattauna, don haka ba za mu tsaya tsawaita maganganu ba, kawai makasudi yake cewa labari ne je ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka gaya wa Annabi cewa ina nan ina ta shan alwashi, ina ta rantsuwa cewa wallahi kullun da rana azumi zan yi, kullun da daddare ni ko sallah zan yi matuƙar ina da rai. Labari ya je gare shi, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzo Allah ya ce anta allazi taqulu zalika, da gaske kai ka faɗi haka? Kaga tasabbut kenan, ba wai kawai Annabi ya kira shi ka ganka ka cika zafin addini, a sai da ya kira shi kaza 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 da aka faɗi kai ka faɗa. Haka ake yi, ko mutum ɗalibinka ne ko mutum ɗanka ne, ba kawai sai ka haushi da faɗa ba, da gaske ne abin da aka ce kai ka faɗa? In ya tabbatar sannan da gwargwadon yadda kake gani ya dace sai kai magana. Kai ne aka ce kana faɗin kaza? Fa qultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi, ce gaskiya ne na faɗi, har ma na baka fansar uwata da ubana. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya rasulullahi. Qala, sai ya ce fa innaka la tastati'u zalika, to ai ba za ka iya ba, ka ce matuƙar kana da rai kullun sallah kullun azumi, ba bacci ba cin abinci da rana. Abin da za a yi fasum wa aftir, kai azumi yau gobe ka ci abinci, wa nam wa qum, kai bacci sannan ka tashi kai sallah, wa sum min ash-shahri thalathata ayyamin, ko kuma a wata guda ka ɗibi kwana 3 kai azumi. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, saboda duk abin da aka yi aikin alkhairi guda ɗaya za a ba da ladan wannan abu ninkin shi 10 ne. Kaga wata yana da kwana 30, in kai azumi 3 za ka samu azumin ladan, ai ladan azumin kwana 30 kenan, amma kaga guda 3 kai. Wa zalika mislu siyamid dahari, to kaga in kai irin wannan kamar ka azunci rayuwar taka kenan. Jama'a kun fahimci wannan? Wannan wani irin lissafi ne a cikin ainihin abin nan statistic, ƙididdiga. Ka duba da kyau ka gani, in kai azumi 3 to duk 10, ai duk ɗaya na ba da 10, to duk ɗayan nan in aka ba da 10 so 3 ya zama 30, to wannan 30 so 12 ya zama shekara. To in Allah ya sa shekara 70 ne za ka yi a duniya, in kai shekara 70 kana haka, ka azumci shekara, ai ka samu ladan azumin shekara 70, amma azumin da kai kuma fa bai kai na shekara 70 ba. Abinda wannan magana take nuna, kaga musulunci yana da falala, kuma akwai iqtisadi, akwai takaitawa, akwai daidaitawa a wajen me, a wajen ayyuka. Sai yake cewa qultu, sai na ce inni utiqu afdala min zalika, ni fa ina da ƙarfin da zan iya fiye da haka, saboda lokacin bai wuce ɗan shekara 25 23 ba. Ka gane ustazu ne mai imani sosai. Qala, sai ce fasum yauman, to kai azumin wuni guda, wa aftir yaumaini, sai ka ainihin ci ainihin wato yini biyu, kai azumin yini guda sai kai wuni biyu kuma kana cin abinci. Qultu, sai ce ma'ana in baka ɗauki 3 ɗin ba a wata, to a duk kwana 2 ka ci abinci, ran na 3 sai kai azumi. Qultu, sai na ce fa inni utiqu afdala min zalika, zan iya fiye da haka. Qala, sai ce fasum yawman wa aftir yawman, to shikenan yanzu a dawo magana farko, ka rinka yin azumin yini guda kana cin abinci yini guda. Fa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan irin azumin in ka raya shi ka raya sunnar wani annabi mai suna Dawud alaihi salam. Wa huwa a'dalu siyam, shine azumin da yafi kowanne daidaitawa tsakanin jiki da kuma tsakanin lada. Wa fi riwaya huwa afdalu siyami, a cikin wata riwaya madadin a'dal sai zo da afdalu, shine azumin da yafi kowanne falala.
Fa qultu, sai na ce, fa inni utiqu afdala min zalika, ni fa zan iya fiye da haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah ya ce, la afdala min zalika, to ba abin da yafi haka falala. To yanzu ba kuma sai mu ji ba, ba falala kake so, to ba wanda yafi haka. Kai, shi yasa duk malamin sunna ya sha alwashin sai yayi gwagwarmaya da matasa haka, tunda annabi yayi gwagwarmaya da su kuma iri iri. Kaga wannan zahidi ne ko haka ko? To wani kuma tsohon ɗan tauri ne, duk abin da aka yi zai ce zai mangara jama'a, sai ka taka mai birki, irin su Umar kenan. Haka dole za ka yi ta tafiya ana ta regulating haka, kamar mota ce, wani wurin a ƙara giya, wani wurin a rage. In aka ce a zuba giya guda huɗu a tafi, to a rami za a ƙare ko kuma ta ƙi gaba. Haka ne, haka al'amarin yake. Gashi kana ganin nan ya ce shi zai iya afdala min zalika, sai annabi ya ce to ni da na zo da azumin ba wanda ya fi haka. Ina fata an gane. Sai ce wala an akuna qabiltu thalathata al-ayyam allati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ahabbu ilayya min ahli wa mali. Anan sai yayi ta'aliki bayan ya tsufa yake wannan ta'aliki, ya ce wallahi na gwammace a wannan lokaci a shaida na karɓi azumin kwana ukun nan da manzon Allah ya faɗa min, da abin ya fi min alheri, da na fi son haka fiye da iyalina da dukiyata a yanzu. Tun farko ba annabi ya ce mai azumin uku a kwana 3 a wata ba, yaƙi har aka kai ga kaza kaza. Yanzu wannan ɗin da aka tsai da shi wanda yake ƙoƙarin ya ƙara ne fa da ya tsufa yake nadama ma. To da an bar shi da akwai afdalu min zalika, a ce to a kwana 6 ana azumi a ci kwana ɗaya. Yanzu da ya kai waɗannan shekarun wace irin nadama kuma zai yi? Ina son ku gane me yake nadamar yanzu. Yana nadamar a yi yau, a yi yau gobe a huta, a yi yau gobe a huta, a yi yau gobe a huta, shine dawo yana nadama. Ina ma da ya karɓi uku ɗin a wata kawai da ya fi, dan yanzu 15 yake yi a wata. Wata yana da kwana 30, yau ka yi gobe ka sha, kaga guda nawa kenan? 15. To shine ya ce ina ma da na karɓi uku ɗin da sun fi mini, da na fi son haka yanzu. Yanzu ya girma ne yake nadama. Dattijo ɗan shekara 60 a ce kullum azumi gobe sha, kullum azumi gobe sha. Ko kun fahimta? Yanzu wannan hadisin jama'a, idan kai matashi ne a yanzu bai taimake ka dan ya hango maka gaban da kai ba kya hangenta ba? Dan tun yanzu sai ka ɗiba wa kanka abin da zaka dimanta kana yi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-laila, ba a bani labari kuwa cewa kana ainihin azumi, wato kana azumta wuni, kullum azumi kake kuma kullum sallah kake ba? Qultu bala ya rasulullah, sai na ce haka abin yake ya manzon Allah, ni ne. Qala, sai ya ce fala taf'al, kar ka sake aikata haka. Sum wa aftir, kai azumi ka ci abinci, wa nam wa qum, kai bacci ka tashi kai sallah. Fa inna li jasadika alayka haqqan, saboda jikinka yana da haƙƙi a kanka. Abin da ya sa maka hadisin ke, fa inna li jasadika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi a kanka. To ina son ku rinka lura da kyau jama'a. Lokacin da ka ƙure motarka da gudu, kana gudu ko ka kallo mashin ɗinka, ka rinka tunanin jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wannan gudun da kake da mota, da wannan gudu da kake da babur ko keke, kana ƙara wa jikinka wani aiki ne wanda in ka je ka kwanta duk wannan gajiyar sai ta taso. Ka duba da kyau, ka je ka kwanta ane maka tausa, ka ji yadda iska za ta rinka fita daga bakinka da hancinka. Ka shaƙe ta ne sanda kake wahala. Ane maka tausa za ka ji kana da an ɗan tsaya sai ka ji ka ɗan miƙe, wato gajiyar 5% ya ragu kenan da sauran 95% in an ci gaba da za ta fita. Ko kun fahimta? Shi yasa bature yayi wani inji na tausa yau, sai ka shiga kawai sai ta tausa ka, kana fita sai ka ji ka koma gau. In kun fahimci wannan kenan jama'a, ashe duk abin da kake ka rinka tuna jikinka na da haƙƙi a kanka. To ba nan ba, wannan ƙaramar ce, akwai sanda zai dawo zai tambaye ka, shine lokacin da ka tsufa, duk yadda ka wahalar da gaɓoɓinka sai sun dawo sai sun amsa wannan wahalarwar.
Hatta idanka kana kallon abu mai haske baka damuwa. Akwai lokacin da zaka zo sai ya tambaye ka. Shi yasa kaga mafi yawancin malaman musulunci sukan makance ƙarshen rayuwarsu. Me yasa? Saboda yawan kallon takarda. Ita kuma takarda a jikinta tun dawai ba yanzu ba, tana da nau'in acid, tana da nau'in wasu sinadarai waɗanda haɗuwarsu da ido na da haɗari, amma kuma haɗarin yakan faru a lokaci guda inda sinadarin na da yawa. To bai da yawa, kana kallo sinadarin yana nan yana tasiri a idonka. To lokacin da ka tsufa idan ya yi rauni, to yanzu ba zai iya jura wancan sinadari da ya tasiri ba, shine sai ya ɗauke. Hasanan sai Imamu Zahabi sun makance, da manya-manyan malamai cikin sahabbai irin su Jabir. Yanzu dubi gawurtaccen ɗan boko irin ɗan masani, an wayi gari ne fa kawai yana zaune, ya shiga bayi ya fito, yana zama kawai ya buɗe idon shi kenan, sai ga ya daina gani. Kawai abin da ya faru kenan. Ɗan masani da kake jin shi yana turanci kamar gwamna Lugga ɗin nan, an karanta nan, an duba nan, an duba nan, an duba nan da ƙuruciya, kawai ya manyanta yanzu kawai sai idon ya ɗauke, yanzu baya gani. To saboda haka kai ma kana matashi yanzu dole ne ka rinka kula. A ƙarƙashin wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin tibbin shi wannan da muke karatu, za ka zo ka samu ya ba da shawara dangane da kula da lafiyar ido. Ka rinka shafa wa idonka al-ismad, shine tozali. Ka rinka shafa wa idonka tozali yaushe in za ka kwanta, sai ya sa nan da mishin ɗin shi guda uku a dama, a hagu kuma sai ya sa guda biyu, sallallahu alaihi wa sallama. Ka lazimci yin haka ka gani a halin idonka na lafiya kenan a yanzu. Idan idonka ya fara rauni, to raunin ido na fara bayyana daga sanda mutum ya fara kaiwa shekara 40 da wani abu. A lokacin in ido ya fara rauni zai fara bayyana. Shi kuma samu man zaitun ka ga in za ka kwanta ka wanke idonka gar ko ina ka tabbatar yawon ku, sannan ka samu ka share da duk wani mayani ya zama babu laima ko kaɗan, sai ka tsoma yatsanka a cikin man zaitun ka yarfe, sai ka ainihin ɗaga ka shafa a cikin idan, ba a wajen idan ba, a cikin idan, cikin ƙwaya idan ka sai ka shafa, ka sake dangwalowa ka shafa wa ainihin na hagu haka. Gari ya waye, za ga idan ya tattaro kwantsa mai yawa ya jibge maka ita gefe guda, sai ka wanke, ka yi haka kwana 3. Bayan ɗan wani lokaci ka sake haka, sai ka ga idonka yana neman ya da kamar saurayi gar. Na fata an gane. Man zaitun yana ɗauke da wasu sinadarai wanda ke mai da abin halitta ya koma ɗabi'a, kamar gashi, kamar fatar jiki, kamar ƙwayar ido, ganin ido. Idan ka ga fata ka ta fara yaushi, ka zo kana shafa mai, sai kana ɗan dangwalo man zaitun kana shafawa, sai ka ganka ga kanan suɓul kamar bayan ƙurungu. Ina fata an gane. Ƙurungu ba shine da baya mai kyau ba? Haka eh. Ina fata an gane. Na. A'a, duk sanda kaga idan ka ya fara rauni, duk sanda kaga, ba sai ka kai shekara 40 ba. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan sai yake cewa wa inna li'ainayka alayka haqqan. Kaji idanuwanka ma suna da haƙƙi a kanka. Ka rinka kwanciya kana bacci. Idanuwa suna da haƙƙi a kanka. Ka rinka kwanciya kana bacci, ko da bacci ya kama ka sai kai ka ji kai ba ka son baccin, amma idan kana so eh, to ka bashi haƙƙin shi. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka, ka saurare ta, ku yi hira, in jima'i ne ka yi da ita, in shawarwari ne, in nasihohi, duk abin da take buƙata haƙƙi ne a kanka ka bata. Sannan wa inna li zawrika alayka haqqan, masu ziyarar ma suna da haƙƙi a kanka. Ka je ka aje baƙi ka ce su saurare ka a guest house, ba kuma sai kai musu waya ba ka ce to shikenan da Allah wallahi ni na manta, yanzu ma nan haka gani na kama hanya zan yi tafiya, ku yi haƙuri. A'a, lallai ne lokacin da suka zo ka san da zuwansu, ka ce su jira ka eh, to sai ka je ka samu lokaci ku zauna ku tattauna, ka ba su haƙƙi, ka ba su kunnen saurare. Wa inna ko haka ne bi hasbika an tasuma fi kulli shahrin salasata ayyamin, ya ce azumin kwana 3 ya ishe ka a kowane wata. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashara amsalha, sai saboda kowane azumi ɗaya da kai kyakkyawan aiki ne, zaka samu ladan guda 10.
Fa inna zalika siyamu dahar, in kai haka kaga ka share zamaninka kana azumi kenan. Fashaddadtu, Abdullahi dan Amr ya ce sai na tsananta wa kaina, fashuddida alayya, sai aka tsananta mini. Kun ji? Qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya manzon Allah, inni ajidu quwwatan. To ga tsanantawar, ga shawara annabi ya bashi salin alin ya ɗauka ko? To barka ji tsanantawar. Sai ya ce a'a, ina da ƙarfi. Qala sum siyama nabiyillahi Dawud wala tazid alaihi. To kai azumin annabin Allah Dawud, kar ka ƙara. Qultu, sai na ce wa ma siyamu Dawud, ya azumin Dawuda yake? Qala, sai ya ce nisfu dahari, shine rabin zamani. In kana da shekara 70 a duniya, to zaka shekara 35 kana azumi. Shine yau kai azumi gobe ka sha, yau kai azumi gobe ka sha. Bayan shekara 70, 80, 90, 100 in ka mutu, sai zama rabin rayuwarka ka azumta kenan. Fakana Abdullahi yaqulu ba'da ma kabira, bayan da Abdullahi ya tsufa sai ya dawo yana cewa ya laitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kai cona ina ma da na karɓi sassaucin da manzon Allah ya mini. Amma kun san wannan kai can ba ta da amfani, ya manyanta, manzon Allah kuma ya rasu, kuma sun rabu akan yayi wa annabi alkawarin zai kiyaye haka, in ya rage ya saba alkawari, don haka dole ya ci gaba haka, amma kuma ya manyanta. To yanzu kai da kake shekara 25, 30, 35, za ka iya kaza, eh, to amma ka yi tunanin in ka tsufafa. Jama'a kuna fahimtar wannan? To wannan kun ga fa ba wai wannan sunnar kaɗai yake karantar da mu kenan ba, yana karantar da mu har me? Yana karantar da mu har da duk abin da za ka yi a rayuwa, ka ɗauka wa kanka wanda za ka iya, kar ka ɗauka wa kanka wanda ba za ka iya ba. Yanzu da yawa a ƙasar Hausa, a ƙasar arewacin nan namu na abin nan, za ga dattawa sadda suka tsufa lokacin suka fi kowanne lokaci shiga fitina. Shine kana matashi ka auri mata, kun haifi ‘ya'ya da yawa, madadin ‘ya'yan nan ka yi ƙoƙari ka ɗora su akan wata manufa wanda in ka tsufa sai ka huta, a sai zama kawai an haife su ne. A lokacin da ka tsufa kuma a lokacin ne za su zama maka annoba. Waɗannan ka aurar da su, kullum wannan tayo yaji, in tayo yaji ta zo ta zauna, ta zama maka matsala a gida. Ita tana ganin ita gidan ubanta ne, ita kuma matarka sa'adta tana ganin cewa ai nan gidan mijinta ne. Sai gida ya ruɗe da rikici a daidai lokacin kai kuma baka da ƙarfin sulhu, dan da ka fara magana sai tari, da ka fara magana sai hawan jini, in an tsawaita ka suma. Ko ba haka ba? Haka ne yake faruwa. Saboda haka dole ne kana ji kana gani suna can suna bala'i kana jiyowa, sai ka zauna nan kana ta kwafa. Ya zuwa same ka kuma ka narke a zaune, hawan jininka ya hau. Amma sai kai tarbiyyar su kuma ka nuna musu to haƙƙina a kanki na aurar da ke, eh, to ki je ki zauna lafiya. In kika ɗibo bala'i to ki gaba, amma gidana no parking. Ko kun fahimta jama'a? To sai ka zauna lafiya. Dole za ta zauna lafiya a gidansu dan ta san a gidan mijinta, dan ta san in ta taho uban ko ya kaɗo ta ta dawo ko ya kaɗa ta te gaba, amma ba gidan shi ba. Za ta zauna lafiya. Ka duba da kyau ka gani, mun jaraba, mun baiwa dattawa da yawa shawara haka. Ce kai kana shekara 60 suna wahalar da kai, daga yanzu ka ce kada wadda ta sake yaji ta zo gidanka. Duk wadda ta kashe aure ka ce ta wuce wurin liman, ba ɗaurin aure a gidanka, ɗaurin aure ya ƙare. Don haka aka samu wani dattijo ɗan boko a Yola, ran da aka ɗaura wa yashi ta ƙarshe aure, da gama sai ce to liman a tsaya a yi addu'a. Aka ce ta me? Ya ce to Allah ya taimake shi daga yau ɗaurin aure ya ƙare a gidan shi, don haka a yi addu'ar Allah ya saka mishi da alheri auren da ya ɗaura. Aka ce kamar ya ce a'a, duk wadda mijinta ya mutu sai dai ta je wurin ka liman, duk wadda mijinta ya sake ta sai dai wurinka, amma ba nan gidan ba. Yace nan gidan ba za a sake ɗaurin aure ba, an gama daga yau. Duk sauran 'ya'yan suna cikin gida sun zo biki suna ji. Kaga dole ko ce ta zauna lafiya. Ce don in auren ki ya mutu, ba ma mutum ma in ya mutu ma in kin kawo wani ba za a ɗaura miki aure a gidan ba, sai ki wuce wurin liman. Kaga sai ki rinka lallashin shi kakka ya mutu kenan ya ja miki matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, ‘ya'yanka maza kuma sai ka tsaya kai musu ƙa'ida. To yanzu kun girma, an ciyar da ku, kun balaga, eh, to yanzu ciyar da ku fa mustahabbi ne.
To kuma yanzu ba hali irin na da, don haka Allah ya muku albarka, kowa ya san inda dare ya mishi. Ɗakuna na zan zuba ‘yan haya, eh, ya ɗibo ‘yan haya ya zuba a ɗakunan shi. Madadin ana dafa tiya 3 a gidan shi, sai a da ana dafa gwangwani 1.5 na shinkafa, gwangwanin madara 1.5, don shi ɗaya ne matar shi ɗaya, su biyu ne tsofaffi, su dafa su ci. Kaga duk wasu muƙawwimat na shinkafa za a saka, za a sa nama, za a sa kowa guda nawa a gidan shi, guda biyu, ga 'yan mata, sannan ga wannan yana rikici da tashi matar, ga wannan shi kuma ya je ya yi wa 'yar gidan wane ciki, kuma shi ne yau dattijo a police station, shi ne kaza, shi ne kaza. A'a, ya balaga ya je ya ɗibo bala'i, police sun zo za su kama shi, sai ka ce a ba ɗanka ba ne dama, ka ce na bashi ajiyar aran ɗaki na bashi yana zama dama, ku shiga ku kama shi, kama shi a zo a yi waje da shi, sai ka kulla ɗakin ka kafin ya dawo daga police station ka sa yan haya, shikenan ka zauna lafiya. In ba haka ba su ba sa tausayin ka, ba sa tausayin ka. Wannan matsala ko kasa ganewa. Galibi ‘ya'ya a arewacin Najeriya waɗanda ubansu ya kai shekara 60 70, su suna 25 30, wallahi galibin su ba sa tausayin su. Lil asaf sai kaga alal aksi, sai kaga uban ne wai ke tausayin su. Babu dalilin da mutumin da ya shekara 60 70 zama zai koma yana jin tausayin ɗan shekara 30. Ko mutuwa na ga za ka yi, sai dai in ce ka cika da kalmar shahada fa, in ba haka ba ruwana da kai. Ka cika da kalmar shahada, babu dalilin da zaka ji tausayin shi. Wato sai ka dakawa zuciyarka cewa fa ba komai ne zaka ba zuciyarka kawai ta ji tausayi ba, dan sai ai mutuwar guzuma, ɗa ya faɗi, uwa ta faɗi. Allah ya kiyaye. Saboda haka ku kiyaye wannan jama'a, dan ka tsufa lafiya. Wallahi ya kamata a ce a je a gwada ka kana shekara 60, likita ya ce kashi 80% komi naka lafiya launi. Amma ce baba kana da hawan jini, kar ka sake cin gishiri, kar ka sake cin zabo, menene kafi zabo, kar ka ci jan nama sai farin nama. Ai ta maka wani turanci mai wahala saboda kawai ka ɗibo wasu kiyasai a jikinka sun bi sun yanyame ka. Ya kamata gaskiya jama'a kowannen mu ya ɗaukar wa kanshi, za ka yi abin da za ka iya ne, abin da ba za ka iya ba za ka yadda ya kashe ka ba. Ina tabbatar muku waɗannan maganganun da nake faɗi, akwai dattawa da yawa da suka mutu sakamakon hawan jini ya taso musu na matsalolin 'ya'yansu da suka tara a gida. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka sai yake cewa ina ma na karɓi sauƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi riwayatin alam ukhbar annaka tasumu dahar. A wata riwaya ce ba an faɗa min cewa kullum kana azumi ba, wa taqra'ul qur'ana kulla laila, kowane dare kana karatun alqur'ani. Fa qultu bala ya rasulullah, sai nace haka abin yake ya manzon Allah. Walam urid bi zalika illa alkhaira, amma fa alheri nake nufi. Ma'ana me kai ka sai kai wannan bayanin, tsaya mana ka ji me sa stamp akan abin ya sa stamp. Qala fasum sawma nabiyillahi Dawud. To kaga inda ba dan sahabbai ba ne sun san darajar mai magana, in yanzu ne sai kaga yana neman ya zargi malamin da cewa malamin don shi rago ne, shi ma so yake zama rago irin shi. Amma shi sai ya ce to amma fa kamar na ga zargi na kake so ka yi, amma fa alheri nake nufi. Annabi ya ce eh, amma dai ka yi azumin annabin Allah Dawud, fa innahu kana a'badan nasi, ya fi mutanen zamanin shi kaf bautar Allah. Waqra'il qur'ana fi kulli shaharin, a kowane wata kuma ka rinka karance ainihin alqur'ani, ma'ana qur'ani ka rinka sauke shi a cikin kwana 30. Qultu ya nabiyallahi, sai na ce haba annabin Allah, inni utiqu afdala min zalika, wallahi ni zan iya fiye da haka. Qala sai ce faqra fi kulli 20, to duk kwana 20 kai sauka. Qultu ya nabiyallahi, sai na ce haba wa annabin Allah, inni utiqu afdala min zalika, ai wallahi zan iya fiye da haka. Qala sai ya ce faqra'ahu fi kulli 10, a cikin kowace kwana 10 ka sauke. Qultu ya nabiyallahi, sai na ce ya annabin Allah, inni utiqu afdala min zalika, zan iya fiye da haka. Qala sai ya ce faqra'ahu fi kulli 7, kowace kwana 7 kayi sauka. Wala tazid ala zalika, kar ka sake ka ƙara. Fashaddadtu fashuddida alayya.
Amma sai na tsananta, sai aka tsananta mini. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama innaka la tadri la'allaka yatulu bika umrun. Manzo Allah ya ce in Abdullahi, baka sani ba fa ko zamani zai tsawo gare ka, ko zaka daɗe a duniya. Yanzu kana ga kana da ƙwari ne, kar ka daɗe a duniya fa kai kaza ka. Qala, sai ya ce fasirtu ila allazi qala lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan sai na haƙura da abin da annabi ya gaya min. Kun ga shi ma fa sai da aka tunasashe shi fa, kar fa kai tsawon rai kwana 7 ma kuma abin ya zo ya gagara. Falamma kabirtu, ya ce da na manyanta na tsufa, wajidtu anni qabiltu rukhsata nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ne burin ina ma da na karɓi sassaucin annabin Allah. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa inna liwaladika alayka haqqan, ɗanka ko ‘'ya'yanka su ma suna da haƙƙi a kanka. Wa fi riwaya, a wata riwaya, la sama man sama abada abada salasan, wanda ya azumin kullum to ba shi da azumin gaba ɗaya ya rasa. In dai kullum za ka yi azumi kullum to baka da lada kuma duka. Wa fi riwaya, a wata riwaya, ahabbu siyami ila Allah ta'ala siyamu Dawud, wa ahabbu salati ila Allah ta'ala salatu Dawud, kana yanamu nisfal layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu thuluthahu, wa kana yaqumu wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa la yafirru idza laqa. A cikin wata riwaya annabi ya ce azumin da Allah ya fi so shine azumin annabin Allah Dawud. Sallar da Allah ya fi so ita ce sallar annabin Allah Dawud. Sallar annabin Allah Dawud ita ce sai ya bacci zuwa tsakar dare. To kaga wannan ya nuna yana mai kenan, yana kwanciya da wuri. To in ya zama kai kuma baka kwanciya sai tsakar daren kana hira fa, to kaga an samu matsala tun daga nan. Shi yana bacci ne tun daga farko har zuwa tsakiyar dare. Wa yaqumu sulusahu, sai ya miƙe sulusin dare, ma'ana daga kamar 12 zuwa ƙarfe 2 ya yi sallar dare. Wa yanamu sudusahu, sannan sauran sudusi da ya rage kuma na ainihin dare sai ya yi bacci. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, sannan azumi kuma yana yin wuni guda ya kuma sha ɗaya wunin. Wala yafirru idza laqa, dan haka baya gudu in suka haɗu da makiya, domin azumi bai rarake shi ba, sallah bata gajiyar da shi ba. Idan sallah ta gajiyar da kai da daddare, in gari ya waye zaka ga baka da ƙarfi. In aka je filin daga dole ka gudu ko ka tsaya a cika. Idan kullum kana azumi to yunwa ta rarake kan ka je filin daga zaka gudu ko kuma ka kwanta aka da kai. Jama'a kun fahimta? Duk wannan an kawo shi a ƙarƙashin mai, a ƙarƙashin kula da lafiyar jiki, wadda muke magana akan cewa ka gajiyar da jikin koda da ibada ne. Wa fi riwaya, a wata riwaya cewa ya qala Abdullahi cewa ya an kahani abi imra'atan zata hasabin, babana ya auren mun wata mace mai daraja, wa kana ya ta'ahadu kannatahu, dan haka yana zuwa yana ziyarar sirikar tashi. Kanna ai imra'ata waladihi, wato surukuwar shi wadda ɗan shi ke aure ita ce kanna. Fa yas'aluha an ba'aliha, sai ya tambaye ta game da mijinta, yaya mai gidan naki? Fataqulu lahu, sai ta ce ni'imar rajulu min rajulin, ma dalla da namiji a cikin maza irin shi, sai dai kuma lam ya lana firashin, tunda muka zo gidan bai kalli ainihin shimfiɗan mu ba ma, bai kwanta gadona ba. Walam yufattish lana kanafan munzu atainahu, bai ɗaga ainihin sirrin mu ba, ma'ana bai kwance min zani. Ka dai gane abin da kana dai kai ba dan islamiya ba ne, bai sadu da ita ba take nufi. Falamma qala zalika alaihi, da wannan al'amari ya tsawo, kullun ya zo ya tambaya, ta ce madalla miji kan mutumin kirki ne a tsakanin maza, sai dai kuma tun da na zo bai taɓa kula ni ba. Zakara zalika linnabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai je faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce alqini bihi, ka turo mini shi. Falaqituhu ba'da zalika fa qala kaifa tasumu? Abdullahi ya ce sai na je wurin manzon Allah bayan da babana ya ce in je annabi na nema na. Manzon Allah ya ce ya kake azumi? Qultu, sai na ce kulla yaumi, kullum nake azumi. Qala wa kaifa takhtumu, ya kake saukar Qur'ani? Qultu kulla lailatin, ce kowane dare. Ni mai 60 ne, shi alarama mai 60 ne. Kun san alarama mai 60 shine a dare ɗaya zai ɗan rinka kaiwa da komowa ne daga wannan katanga zuwa waccan katanga, kafin asuba ya sauke, shine mai 60. To akwai mai 80.
In ya sauke din har sai yayi 20 sannan a kira a salatu, shine alrama ya mai 80. Amma fan kana sauraron karatun baka jin me kake faɗi. Haka suke karatun. Ina fata an gane, haka suke karatun. Shine mai 60 ko mai 80. To shi ma Abdullahi dan Amru mai 60 ne. Da aka tambaye shi ya kace sauka a kwana nawa akar makallahu, sai ya ce kullu lailatin, kowane dare nake sauka. Ai mu kan ba ma za ne. Wa zakara nahwa ma sabaka, sai ya faɗi irin bayanan duk da ya gabatar. Ma'ana amma alheri nake nufi. Wa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi as-sub'a alladhi yaqra'uhu ya'riduhu min an-nahari liyakuna akhaffa alayhi bil-layli. To da ya manyanta yanzu sauke alqur'anin gaba ɗaya a dare ɗaya ko to abin zai yi wahala. Don haka yaya abin zai yi? Sai ya fara wata dabara, shine aka ce wa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi sub'a allazi yaqra'uhu, ɗaya bisa bakwan da ya kamata ya ainihin wato karanta, to sai ya ainihin wato fara nuna wa iyalan shi, sai su fara taya shi. Ya ariduhu minan nahari, ya fara lausasa shi tun da rana. Ma'ana wane e ka ji kaza, e to karanta mini ina ji, ni ma abin ina yi dai dan mu ƙara tasa wurin a yi rihasal, saboda in dare abin ya mana sauƙi. Liyakuna akhaffa alaihi bil, saboda in dare abin ya mai sauƙi. Kaga da an fara yan dabarbaru ko. Wa idza arada an yataqawwa, in kuma azumi fa, to kaji yadda yake wa kira'a da barbarun da yake kenan tun da rana ya ta kame kame. To azumi kuma fa ya zai yi tun da dai ga gwagwarmayar da aka yi da shi? To in yana son ya dan samu ƙarfi, aftara ayyaman, sai ya haɗa wasu kwanaki ya ci abinci ya ƙi yin azumi, wa ahsa, sai ya ƙirga su, wa sama mislahunna, sai kuma ya dawo ya azumci irin su a jere. Duk wannan jangon din manzon Allah ne ya sa mishi, shi ya sa wa kanshi. Dan haka ya san yadda zai sauke ta. Karahiyata an yatruka shay'an faraka alaihi nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wannan fa yana yi ne saboda yana kyamar kar ya bar wani abu da yawa annabi alkawari suka rabu akan haka. To jama'a ka ji matsala. Tsakani da Allah jama'a, yanzu matasan mu sai su tsaya su duba, kamar yadda nake faɗi a jiya. Ka je Gombe wa'azi, sai a ji daɗin wa'azinka, sai ce akramaka Allah, inda zai yi ka sa mana karatun Riyadu Salihina. Ka ce to ai Riyadu Salihina kamar da sai su ce a'a so ɗaya a wata. Ya ce a ba an so ɗaya ne a wata, tuni ku shirya kawai da lokaci yayi ku bugun wa. Abin da na faɗa muku jiya jama'a, haƙiƙanin al'amari ni kaina din na jaraba irin waɗannan abubuwa. Muka je wa'azi wani ƙauye Rikadawa a nan wajen Madobi a jihar Kano, muka yi musu wa'azi suka ji daɗi, kusan ƙarfe 2 na dare muka dawo garin nan, yau kusan shekara 20 da ta wuce. Suka ce to ai gaskiya ya kamata a sa musu karatun nan. Muka ce ba zai yiwu ba dai gaskiya a ce sai a kwana 7 ma na sa musu jama'a. Duk ran Asabar da Lahadi na sa musu karatun fa zan je yi musu karatu in dawo. Ana nan na je ne wa'azi a Kaduna, samarin anguwar Rimi suka ɗauki Arewa House ne musu, su ma sai suka ji daɗin karatu, sai suka ce su ma a sa musu, su ma na sa. To ka duba irin wannan tanakudi. Ko kun fahimta jama'a? Muka tafi wa'azi Sokoto, su ma suka ji daɗi, aka ce a sa karatu, nan ne fa ba a sa ba. Aka je Maiduguri aka sa, duk abin sai bai ɗore ba. Wannan na daga cikin kurakuran da muka samu a cikin majalar da'awar mu, amma kuma ya zama mana alkhairi saboda mun gane kuskuren yadda ya faru. Shine ƙuruciya ce, lafiyar jiki ke damun mu, da ƙarancin matsaloli da ƙarancin damuwa. Shi yasa yanzu ba mu yi adalci ba in ba mu fito mun gaya muku ƙarara ba. Hatta yanzu a nan garin, kana nan a nan garin ka iya karatu, kowace anguwa za su kira ka ka sa musu karatu, ka tsaya kai nazari. Anguwanni nawa ne a Zaria? Aƙalla akwai anguwanni 60 a Zaria aƙalla. To yanzu kowace anguwa suka kira ka wa'azi babu laifi, don wa'azi ne daga bana sai baɗi ko sai bayan shekaru. To amma ko ina kuma sai matasan su nuna, ai akar makalla mun ji daɗin wa'azinka, ina ma da zai yiwu wannan wa'azin a ce kuma za ka sa mana karatu a zuwa rinka mana Bulugul Marami ko Umdatul Ahkami duk wata a rinka mana.
Sai ka ce a'a, in dai Bulugul Maram ne muna da inda muke karantawa, ku rinka zuwa. To ai yayi mana nisa, sai ka ce a yo ni da zan zo karantar da ku ba zan ga nisa ba sai ku da za ku zo ɗaukan karatu. Ba ku san karatu daraja ne da shi ba? Dan haka ku zo, in kuka zo din ma alfarma za a yi muku, ai sai an yi muku izinin, ba haka ba korar ku za a yi. Alfarma za a yi muku su gane abin na da daraja, ba wai abin banza ba ne. To amma a kowace anguwa su fige ka, sai ka waye gari ƙarshen lokaci na ɗaya baka da centralized, baka ainihin samar da wani markaz adda'awi ba, ka shattata al'amuranka. Sannan ana nan a wannan halin in wani ya taso a anguwar sai ka ji ana cewa kai fa ba ɗan anguwar ba ne, ya za ka zo ka kawo ruɗani? Ina son ku fahimci wannan, ni duk fa ya faru gare ni ne fa. Za a ce kai ba ɗan anguwar ba ne, shi fa wannan da yake zuwa ba ɗan garin nan ba ne, ya zai zo ya magana a kanka, zai zo ya kawo mana ruɗani? Sannan duk rikicin da ke tsakaninsu za su yi ƙoƙarin saka ka a ciki, kuma kowa zai ƙoƙarin saka ka ne ya janye ka ɓangaren shi. In abu ya faru kuma shikenan sai a ce to gaba ɗaya ka daina zuwa garin, ba a buƙatar ka, saboda an gane fitina za ka haɗa. ‘Yan siyasa su zo su nemi su yi amfani da majalisin da ka samar shekaru, in ka ƙi yadda su dawo su yi maka sharri, in ka yadda kuma su haɗa ka faɗa da jama'ar gari. Amma in kai ɗan gari fa, abin da ka hukunta wa kanka kai shi za ka yi, ba abin da wani ɗan siyasa ke so ba. In kuma ka saba wani ɗan siyasa, ya isa ka da ƙulla majalisin, ya isa ya ce a hana ka shigowa anguwar. Saboda haka ina muku nasiha, kowa ya fahimci wannan. To sannan wannan hadisin fa ba abin da bari tattare da haka, sai ka duba matarka ita kuma, sai ka duba ‘ya'yanka su kuma. Kun san cewa waɗannan da ka dage kana karantar da su ba sa tunanin rai da rayuwar matanka da ‘ya'yanka, rai da rayuwar karatu da karantar da mata. Ma'ana da za ka ce to ku zan yi muku tafsiri in karantar da ku Bukhari, a samu cikinku kuma wasu ƙananan malaman Islamiyya su kuma su karantar da ‘ya'yana da matana arba'una hadis. Duba za su ɗauki wannan karantarwa ba za su ba ta muhimmanci ba. Ma'ana kai ka tare musu abin suke su su tare maka abin da kake buƙata. To ina gaya muku wallahi kowa ya koma wa kai tunani. Duk wannan yabo da za a yi maka a ce ai malam muna son da'awarka, ai muna son ka, ai son kaza, to kai ka tsantsan. Na biyu sai aure. Duk inda ka je kai wa'azi akwai wasu ‘yan mata suna nan masu imani, za ta ita fa ji miji, za ta rubuto wasiƙa ta aiko ƙaninta kuwa, ita fa na son ka, ita a ɗaura aure ma ka taho da ita. Abubuwan duk na yi karo da su ne, a nan ne kawai ni ba a samu kama ni ba, a nan ne kawai a kama ni ba. Amma har Nijar mun je wa'azi, dare ɗaya muka je muka yi wa'azi, amma gari na wayewa ga yaro saurayi ya zo da wasiƙa, ayyar shi ta ce tana so na, tana so na, ta sani wa'azin aka yi jiya, kai ta ji daɗin shi. Na ce to ai bata san ni ba, bata san halina ba, bata san ya nake ba, bata san mata na nawa ba ne, bata san ni ko ban san ta ba. Ai tana imani, ai tana da kirki, ai tana da kaza, tana da kaza. Na ce to ka ce ne mata addu'a, Allah ya ƙara ta imani, Allah ya ƙara mata kirki, amma ni ta Bauchi haka, Gombe ko saboda imani son ya Ali da suka yi suka yi suka yi suka yau shekara 10 kenan, sai suka ce kai su fa ma za su ɗaura aure su kawo ta kawai saboda tsabar imani. Majalisin Usaimin kenan, sunan majalisin ƙofar gidan. Amma su ma fa ba ta ke yana zuwa yana wa'azi, su kuma suka matsa a waya tun ana landline fa. Na ce a'a, ina ta ɗaga musu ƙafa, ina ta kara. Ran nan dai suka ce ai mu ma mu na ɗalibanka kuma aminanka, mu kawai za a ɗaura aure mu kawo ta. Sai na ce a'a, za ku ji kunya kuka yi haka. To ka sanya aka yi shi da yake gogan kawai sai ce shi a ɗaura aure da ita. Bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa ganin ta ba, sai aka ɗaura aure. A tuni aka watse, tuni aka watse. Yace kawai ta zo ya gane gangariyar yar duniya ce. Wallahi ina faɗa muku wannan sarahatan ne dan kar wani abu ya ɓoyi gare ku.
Ba za ta yi girki a gidan shi ba. Saboda haka matar ta da abinci ta kai mata, sai dai ta turo kwanuka kawai a zo a kwashe. Ƙarshe me ya faru? Ruwa ma ta ce ita fa ba za ta sha ruwan rijiya ba, ita sai suwan wata. Ɗaliban shi su kuma saboda imani sai a haɗa kuɗi a ɓoye, sai a sai suwan wata a kai mata, anewa malam hidima. Al'amari ya al'amari, sai da kai ni da shi da Mala Abubakar Hama Adama yake gaya mana, ya ce wallahi akwai lokacin sai da na zo ina addu'a Allah ya sa ni in mutu ko kuma ita ta mutu. Na ce ka yi kuskure. Na ce ni duk duniya ba wanda zai gallabe ni in ce Allah ya sa ni in mutu, sai dai in ya gallabe ni in ce Allah ka kashe wani, amma ni in zauna. Ka yi kuskure. Dan me ni in mutu? A sai lokaci na yayi, amma shi dai da ya gallabe ni ya mutu. Na fata na ce mishi ka yi kuskure. Amiran kaza ɗaliban su imani, amma ka form 1 ‘yan matan ina Gombe. Ita son su ita ɗan a ce duka a ce tarbiyyarsu ya tarbiyyar to daga ba duk gidan nan abin da ya sa jama'a waɗanda shi sunaran Allah abin ya fi ƙarfi na. Ɗayansu ba tarbiyya ce da ba. Yanzu mun rasa Yi ko hange na suka yi wata. So ta ne din inda aka kwanta ka ya a kawo. So ya kamata duk ku tsaya ku rinka nazari akan wannan. Kamar yadda na ce, manufar faɗin wannan, kamar yadda ɗan Fodiyo yake faɗi a muqaddimar Ihya'us Sunna, ya ce ana cewa muna wa'azi muna cin mutuncin jama'a, ba cin mutuncin mutane muke ba, ba tunan asirin mutane muke ba, amma nasiha muke. Wa ma tawfiqi illa billah. Kawai wurin Allah ake neman dacewa, amma ba wai ana ƙoƙarin fasa asirin ce don duk wanda ya tona asirin wani ko duk wanda ya wa'azi don tona asirin wani, Allah zai bi shi har tsakar gidan shi ya tona asirin shi. So da haka ku tsaya ku fahimci waɗannan abin da yasa na san cewa kuna tasowa yanzu mai yiwa irin waɗannan abubuwan kuna gilmawa da su. A je gasar karatun Alƙur'ani. Me ka sani game da ita? Ya koya mata na farko ba ne don wani abu ba zai jiyan nan yake gaya mana. Ina son kal'umur. Komo dole.
Ainihin wato gashin hammata badatin. Ya kwadaitar da musulmi halitta da ɗabi'a ya koma sallallahu alaihi wa sallam. Da haka kaciya kwai ba muna koyi alaihi wa ya zama ya ta sai a gin zama kan azzakarin ya Allah maɗauki kaciya duk da fata ainihin wato Sannan da Allah ruwaito shi. Wa taqlimil sannan ba. Ku yi mamaki haɗa kan haka ka shin mara. Abin aski ya kanka zinci yin asuwaki da Salamu rahmatullah. Musamman wannan wuri haƙori a tsaftace jasadiyya. Lafiya wadatacce. Tsaya aka fahimce ta ma'ana yiwa in ma za ka fitar.
Ƙarƙashin gadon musulmi bola guda nawa ce? Nan ya zo wannan lokacin sai afuwan ya jiƙa. Azabtar da kai ba. Su ɗauka mahau yadda ya ɓawo dafa muku. Nan abin da a yau jikuna. Zama kamar tsohon ijabiyan. Kuma musulunci suke wajibi. Au sassauci. Shi a lokacin da aka